Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka. Babi na biyu. Yana mai ƙara faɗaɗa murmushin shi, lumshe ido ya ware su tar saman kyakkyawar fuskar Ikram, ko ba a faɗa ba ma za ka iya gane masoya ne masu matuƙar son junansu. Habib ya ce, "Lafiya lau ƙanwata. Tun ɗazu nake zuba ido na ga dawowarki daga Islamiyya domin na maki kyakkyawan albishir." Gyara tsayuwar ta Ikram ta yi tare da juya idanuwa cikin shauƙin sanya Habib ta ce, "Albishir? Wanne irin albishir ne yayana?" Numfasa ya Habib ya yana kallon ta ya ce, "Albishirinki, goro, fari ko ja?" Dariya Ikram ta ce, "Fari tas," ta faɗi hakan cike da yarinta. Ya Habib ya miƙa mata wasu fararen takardu. Amsa Ikram ta tana jujjuya su ta ce, "Menene a ciki yaya?" "Buɗe ki gani." Ikram na ƙoƙarin buɗe, ya Habib ya ce, "Yau na dubo miki jarabawar ki ta WAEC da NECO har ma JAMB ɗinki." Gaban Ikram ne yanke ya faɗi take ta fara jin wani fitsari na taso mata. Addu'a ta shiga jera a zuciyarta tana fatan Allah sa ta yi abin kirki. Wannan dalilin ya hana ta buɗe takardun. Ikram kenan, yarinya mai son karatu. Ya Habib ya ce, "Ya na ga kin wani ɗaga hankalinki?" "Dole hankali na ya tashi yaya. Ina jin tsoron a ce ban yi abin kirki ba, ka san da son karatu, gashi na samu baba zai bar ni na yi, kuma shine za ka ga ni ɗauke da annuri haka." Sauki ajiyar zuciya Ikram tai tana mai ƙara jin sanya Habib ya ce, "WAEC da NECO ɗinki gabaki ɗaya kin samu nan kire da JAMB naki 200." Ya ida zancen yana murmushi. Ikram da takaddu ne hannun ta buɗewa ta shiga ita ga zahiri, zaro ido waje ta yi ganin da gaskiya Habib yake. Da gudu ta yi gida, kasancewar a langon gidansu shine gidan ƙarshe, sai gidaje da ke kallon juna da katuwar kwanta da ke tsakiyar gidajen. Habib da ke tsaye girgiza kai yayi yana mai ƙara son Ikram da son yarintarta. Jiyawa ya tare da fara tafiya, kasancewar ba su da wani nisa don makota ne duk rukunin layin su Ikram. Gidan siya Habib ne masu hali sosai, dan gidansa har da da motoci masu numfashi, kuma ga su mutanen kirki da girmama mutane. Dama ya abokin ya Umar ne, yayin Ikram. Kusan tare suka taso, yanzu haka tare suke karatunsu na jami'a a BUK, suna ajin ƙarshe a jami'a, wato 400 level. Suna karatunsu suna haɗa da kasuwancinsu wanda mahaifin Habib ne ya ɗaura su a kai. Ya ba su shago a kasuwar Kwari. Suna tun sanda aka haifi Ikram Allah ya ɗora wa ya Habib santa, bai gane irin san da yake mata ba sai da ya tasa, sannan ya gane irin tsananin san da yake wa Ikram. Sanda Ikram ta zama 'yan mata ya kasa haƙuri, dole ya faɗa mata abin da ke cikin zuciyarsa. Ranar Ikram ta yi murna sosai, kuma dama ita ma ɗin tana son yayan nata. Da gudu ta faɗo cikin gida tana cewa, "Mama, mama." Da yake ke tana kewaye ta fito da sauri tana cewa, "Lafiya ko auta, kina ta kwaɗa min kira haka, mai ya faru?" Da sauri ta ruga ta runguma mama tana murmushi, ta ɗaura kanta saman kafaɗar mama. Mama ce ta katse ta da cewa, "Lafiya har yanzu kin kasa magana ga baki ɗaya, kin tada min hankali, mai ke faruwa ne?" Limshi ido Ikram ta miƙa mama takardar hannunta ta ce, "Duba ki gani mama, na san cewa yau baba zai yi alfahari da auta." Jiya takardar mama ta ce, "To in duba na ga me? Kin san fa ni ba iya karatu ne ba, kin miƙa min takarda ki ce wani na duba." Numfasa Ikram ta ce, "Takarduna ne na jarrabawar da na yi ta kammala secondary aka duba man, na ci jarrabawa mama." "Allahu akbar, kai amma na ji daɗi, tabbas malam zai ji daɗin wannan albishir. To waye dubo maki? Na san dai ba yayanki Umaru ba ne ba, dan baya dawowa gida kamar yanzu, yana kasuwa." Murmushi Ikram ta saki tana rufe fuska alamar kunya ta ce, "Ya Habib." Tana faɗa ta duka ɗaki da gudu. Dariya mama ta ce, "Ja'ira, Allah da ya nuna mana nai kai na yaron nan ya kyauta min a rai. Bari na ijiye takardun, malam na dawowa ya sha albashir." Bayan Akram ya dawo gidansa ya samu dining area ɗin shi an cika shi da abinci masu rai da lafiya. Dan kujera ya zauna tare da ɗaukar plate na ƙoƙarin sai ban kan sai an rungume su ta baya. Limshi ido a hankali ya furta, "Kara." Cikin honey voice ɗinsa jawo ta Akram yayi ta faɗo jikinsa, ta wani tsare sa da ido tana kallo kamar yadda yake kallon ta ya ce, "Wayan kika zo Najeriya ban sani ba darling. Me yasa zaki zo ba tare da kin sanar da ni ba Kara?" "Na gaji gaskiya da America ne, shi yasa ina so na ganka. Ya na ga kamar baka yi missing na ba." "Ba haka ba ne Kara, ya kamata ki dinga sanar da ni." A fusace Kara ta miƙe za ta fice, cikin zafin rai za ta tafi kamo ta Akram yayi ya ce, "Me kuma na fushi? Tunda kin zo ina zaki tafi? Na lura kamar baka farin ciki da gani na." "Ina farin ciki mana darling. After all I miss you." Dariya Kara ta saki tana shafa sajen Akram ta ce, "Kana nufin kayi missing ɗina?" Farida ido Kara ta yi ta ce, "Ni ma na yi missing ɗinka baby." Ta yi da zancen tana ɗaura lips ɗinta saman na Akram. Jawo ta jikinsa Akram ya sosai yana rikita mata lissafi. Sai da ya gama jagwalgwala ta sannan suka ƙarasa dining suka ci abincin tare. Suna kammalawa Akram ya ɗauke ta cak kamar baby suka haye sama domin biya wa junansu buƙata, don ba ƙaramin kewar juna suka yi ba. Da daddare zaune suke a tsakar gida, mama da baba na saman tabarma ɗaya, Ikram na zaune gefe ita ma saman wata tabarmar tana cin tuwo, tana jin hirar su baba jefi jefi. Mama ce ta ce, "Na sha'afa ban faɗa maka ba, yau an dubo Ikram jarabawarta." Baba ya ce, "Masha Allah, hakan na da kyau, ai ta samu abin da ake so." Mama ta ce, "Bari da in ɗauko ma da kanka ka gane wa idanuwanka."
To ai shikenan, na san diyata ba za ta bani kunya ba. Mama ta ce, "Ikram, ɗauko babanki takardun nan da kika bani, suna cikin sif." Miƙewa Ikram ta yi ta shige ɗaki, ta fito ɗauke da su ta miƙa baba. Baba ya ce, "Masha Allah, ina fatan dai kin yi abin kirki. Duk da na san cewa auta baba ya ba wajen son karatu da mai da hankali." Dan murmushi Ikram ta ce, "Shi yasa nake son ka babana, tun kafin ka gani sai wasa na kake. Ka gani mana, na san za ka alfahari da Ikram ɗin babanta." Ikram kenan da babanta sosai baba yake ji da Ikram. Sai da baba ya duba tsab ɗauke da farin ciki ya ce, "Alhamdulillah, kin yi ƙoƙari sosai auta." Baba ya ida zancen yana ja mata kumatu. Dariya Ikram take yi tana mai ƙara son baban nata. Baba ya ci gaba da cewa, "Saura shiga jami'a, Allah ya taimaka, wa ya duba mata?" Mama ta ce, "Habibu." Murmusa baba ya ce, "Oh Allah sarki, Ikram kenan yar gidan Habib, na rasa wa ma ya fi ji da ke tsakanin ya Umar da Habib." Sallama Umar da Habib ne ya katse masa zance, amsa suka yi fuska sake. Gaishe da su mama suka yi suka amsa, miƙewa Ikram ta ɗauko masa tabarma. Ya Habib sai binta yake yi da idanuwa. Hannu ya sa ya amsa ya shimfiɗa masu. Baba ya ce, "Ashe kai ka dubo Ikram jarabawa?"
Eh baba, na je duba a Jidda, shine na haɗa na duba musu su duka. Allah ya albarka, Habib da kansa ke sunkuye amsa da amin. Mama ta ce, "A zubo muku tuwo?" Umar ya karɓe ce, "Ni dai kam na ƙoshi, sai dai ko Habib tunda mutumin shi ne." Habib ya ce, "Ni dai kam zan ci tuwon mama." Yau ai kai ba ruwanka da fi'ili irin na Umaru. Mutum ya ɗaura wa kan shi rashin son tuwo, ai tuwo suna ya tara. Ikram, tashi ki zubo ma yayin naki tuwo, akwai man shanu cikin ƙwarya, ki zubo masa. To, Ikram ta ce tare da miƙewa ta zubo masa tuwo mai rai da lafiya wanda ya sha man shanu, ta ajiye masa, sannan ta ɗebo ruwa a kwano sha ta ajiye masa duk a gaban yaya Habib domin ya wanke hannu. Sai sanne yake jera mata tamkar wacce ta wani katon aiki. Yana sakar mata lallausan murmushi, duk jinta take a takure saboda irin kallon da ya Habib ke jifanta da shi. Ga su mama suna wajen. Wani lokacin har gani take ya Habib ba shi da kunya, musamman idan yana gwada tsantsar son da yake mata a gaban ummansa. Miƙewa ta yi domin ta shige ɗakin ta, Umar ya katse mata hanzari ta hanyar furta, "Yawa Ikram, ga saƙonki." Faɗaɗa murmushi dai ta ce, "Amma dai na gode yaya, kamar ka san koyo sai da malam ya tambaye ni ina littafin bakar leda." Ya miƙa mata yana cewa, "Ba ni zaki gode mawa ba, har na manta, Habib ya tuna min." Murmushin da mai Ikram ta saki tana aikawa ya Habib kallo mai cike da so tana cewa, "Na gode yaya." Ta ida zancen tare da shigewa ɗaki. Rage kayan jikinta ta yi zuwa na bacci, ta kwanta saman ɗan madaidaicin gadon ta tare da yin addu'a. Ta yi tana kwance tana jin hirar su ya Habib har bacci ya kwashe ta. Washe gari da safe yau dai kam da misalin ƙarfe 7 Akram ya tashi, zama jikinsa ya daga na kara. Toilet ya shige ya wanka tare da ɗauro alwala ya fito. Ko da ya fito har lokacin kara na bacci. Shafa jikinsa ya da lotion masu ƙamshi da gyara fata, ya zura farar jallabiya da duma ya shimfiɗa ya tada sallah. Bayan ya idar ya canza kaya cikin na motsa jiki, sannan ya fito daga bedroom. Ko da ya fito an gyara gidan tsaf, sai kamshi yake zubawa. Kai tsaye ɗakin shi na motsa jiki ya nufa. Iyakar tsaruwa ɗakin ya tsaru, kayan motsa jiki ne kala kala, gabaki ɗaya ɗakin da wani irin glass aka yi shi. Ko ina ka ga kana iya ganin kanka. Ya daɗe yana motsa jikinsa, sannan ya tsaya yana goge sumar da ke jikinsa da towel, yana shan ruwa a bottle. Fitowa ya daga ɗakin motsa jikin, a falo ya samu Kara tana shan giya, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, tana sanye cikin doguwar riga yellow mai hannun vest, ta taɓa uban ado a fuskarta. Kallo ɗaya zaka mata kasan duniya na kai mata yadda take so. Da mayatattun idanuwanta take bin Akram da ido da park ɗin jikinsa, ba ƙaramin tafiya suke da imanin ta ba, musamman yadda jijiyoyin jikinsa suka fito kwance a fatar jikinsa, yana wani glowing. Ƙarashowa Akram ya tare da sakar mata light kiss a light, ya furta, "Morning darling," cikin muryarsa mai matuƙar jan hankali. Murmushi Kara ta saki, hannunta na yawo saman park ɗin Akram, ta furta, "Morning too." Miƙa mashi glass cup ɗin tai tana mai kashe mashi ido. Kawai da kai Akram ya ce, "No, ba na so na je gaishe da papa ya ina warin giya bayan na faɗa masa na daina sha." "Okay," ta ce. Sama ya haye ya bar ta a falo zaune tana bin sa da mayan idanuwanta. Ya shiga bedroom, wani wankan ya sake ya shirya cikin red t-shirt da black three quarter. Ya yi wani irin kyau. Cikin isa yake sakowa daga sama, har lokacin Kara na zaune a falon tana kallo. Dining area ya nufa, ya samu an jera masa abinci kala-kala, da kansa ya serving kansa plantain wanda ya sha kidney da liver. Cikin natsuwa ya gama break, goge bakin sa da tissue ya fice. Ƙofar da za ta sada shi da gida ya nufa. Yau ma kamar kullum yana shigowa ma'aikatan gidan suka fara gaishe shi. Part ɗin mami ya nufa kai tsaye, ɗauke da sallama ya shigo falon. Safna da ke zaune a falon tana latsa waya tana kallon Arewa 24, din sallamar ya Akram ya Sa ta ɓoye wayar hannunta tare da amsa sallamar shi. Cike da ladabi ta ce, "Ya Akram, ina kwana?" Fuskar nan tashi ta ba alamar wasa ce, "Lafiya lau, mami fa?" "Tana bedroom." Har yayi gaba kuma ya tsaya, har lokacin fuskar nan tashi ta a zuciyar Safina kuwa fata take Allah ya raba su lafiya. Akram ne ya katse ta ta hanyar cewa, "Mai ya hana ki zuwa Islamiyya yau?" Cikin ina ta ce, "In dama ba ni da lafiya ne, shi yasa ban je ba." Kallon ta Akram yayi tsaf, take ya gane ƙarya take, yace, "Baki da lafiya shine yake kallo kina chat?" Tsuru tsuru Safina ta dama rashin iya hadda ne yasa bata je ba. Miƙa hannu Akram yayi ya ce, "Ba ni wayar ki." Jiki na rawa ta ɗauko ta bashi, ya ce, "Kafin na fito ki shirya ki jira ni, ni da kaina zan kai ki. Sai na faɗa wa malaman su baki horo mai tsanani tunda baki son zuwa makaranta." Safina da lokaci ɗaya zufa ya fara karyo mata, ta ce, "Ya." Kallon da Akram ya watsa mata shi yasa ta hiɗiye ragowar maganar da ke bakinta, cike da dana sanin zaman ta gida. Dama gidan Anti Zainab ta yi tafiyar ta. Tsaye bakin dressing mirror ya hangi mami ta shirya cikin shadda lemon green, ta kashe ɗaure wuyan ta sanye da ɗan ƙarerriyar sarƙar kwasar da bai ga dukkan alamu fita za ta yi. Mami irin manyan hajiyoyin nan ne masu ji da kansu, su da nuna isa, kuma business woman ce sosai, harkar walawale take, tana shigowa da su Najeriya daga ƙasashen ƙetare. Kallo ɗaya zaka mata ka san hutu ya ratsa ta. Da sallama ya ƙarasa shigowa, murmushi mami ta saki tare da amsawa. Gaishe ta a taƙaice ta amsa, ya samu waje ya zauna bakin gado. Mami ta ce, "Yau yaro na da wuri ya tashi kenan, ko za ka je wani waje ne?" "A'a, kawai dai na tashi da wuri ne," ya faɗa a taƙaice. "Hakan na da kyau ai, ko ni na huta da yan baka." Mami ta da zancen tana shafa kansa tana mai ci gaba da cewa, "Ka ci abinci kuwa?" "Na ci, yanzu na gama." Da kyau. Akram ya ce, "Mami, ina zaki tafi? Naga kina shiri da safiyar nan." "Bikin diyar ƙawata ake yi walima, shine zan tafi. Akwai wani abu ne, yaro na?" "Babu komai." Miƙewa Akram yayi ya fice. Ko da ya fito ya samu Safina ta shirya cikin uniform tana zaman jiransa kamar yadda ya umarce ta. Ganin ya fice ta bisa a baya, dan ta san ba magana zai mata ba. Parking space na gidan suka nufa, ya balla marfin motar ya shige, ta zagaya sumi sumi ta shiga, ta mai da ƙofa ta kulle, ya ja mota. Jidda ce ta shigo gidansu Akram ɗauke da wata yar lukuta a hannunta, tana sanye da hijab din ta na Islamiyya kalar na Ikram. Zaune saman ta yani gulma ta samu mama na tsantar wake, har ƙasa ta duka ta gaishe da mama. Amsa ta tana cewa, "Ya mutanen gida?" "Suna lafiya lau, Umma ta ce na gaishe ki ma." Ina amsawa, "Jiya nake jin ke ma an duba miki jarabawar ki, ina fatan ta yi kyau." "Alhamdulillah mama, jarabawa ta yi kyau. Jiya ni ma na jiya Habib yana faɗa Umma, ita ma Ikram ta ce. Alhamdulillah, bana jarabawa ta yi kyau sabanin ta su Umar da suka dinga maimaitawa. Ki shiga ciki, Ikram na ciki, na san ita ma yanzu ta shirya." Ɗaya bakin durowa Ikram take tana jera kayanta cikin durowa. Shigowar da aka yi ne yasa ta waigowa, ba kowa bace sai Jidda. Harara ta jefa mata, yar dariya Jidda ta ce, "Ayi min haƙuri dan Allah." "In ai ba abin da zaki faɗa min shine je kika yi tafiyar ki kika bar ni a makaranta. Aikin kyauta kuma gashi na dawo gida. Akwai abin da zan yi a gida, shi yasa kawai ne tafiya ta. Na biye maki sai mu kai maka raba kina wannan tafiyar take." "In ai shikenan, ni ma ban kai maka raba ba. Ya exam?" "Exam alhamdulillah ta yi kyau. Jiya na ji yayi na faɗa Umma ke ma taki ta yi kyau har ta fitawa. Kin san Allah har mafarki nake gani a jami'a." Yar dariya Ikram ta ita ce, "Ke ko ne ai ba ƙaramin daɗi na ji ba da baba ya amince. Ai ya Umar da ya Habib sun kyauta min da suka ji ra'ayin baba. Yanzu dai ba wannan ba. Umma ce ta bani sako na kawo maki kafin mu wuce makaranta." Duk da ta ida zancen tana miƙa mata kula. Amsa Ikram ta tana mai cewa, "Mai muka samu?" "Ai ko na gode Umma, na ji daɗi." Buɗewa Ikram ta yi ta ga pepper soup ɗin ganda ne. Lashe baki Ikram ta yi ta ce, "Kai, amma fa na ji daɗi. Ashe mutuniya ta ce." Shirya ba Ikram ta a gurguje ta fito ɗauke da kula ta ce, "Mama, gashi ki aje min, Umma ce ta aiko min ganda. Ki ɗiba ke ma ki aje min saura, na makara ba damar na ci kafin na tafi." Mama ta ce, "A'a, aiko an gode. Umma dai ba ta gajiya, Allah ya bar zumunci." Ikram ta ce, "Mama, mun tafi, Allah ya kiyaye hanya." A ƙofar Islamiyya Akram ya sauke Safina har ta yi gaba ya ce, "Zo nan." Kamar wanda magana ke masa wahala gabanta na faɗuwa ta dawo. Sai ya rauro da ido, hannu ya sa ya fiddo ta ta window ya ja mata kunne da ƙarfi, ta saki ƴar ƙara tana magiya. Ya sake ta ya ce, "Daga yau kika ƙara fashin makaranta ba tare da dalili mai ƙarfi ba, na lahira sai ya fi ki jin daɗi." Akram ya maganar a tsawace. Take wani fitsari ya taso mata, kuka ta sake. Akram ya sake ta da gudu ta wuce cikin makarantar har tana tuntuɓe. Jan mota ya bar harabar wajen, kai tsaye gidansu Nawaf ya wuce, friend ɗinsa kuma cousin ɗinsa, ɗan yayar mami. Soja ne kuma dakta. Horn yayi, mai gadi ya buɗe masa gate ya shigo da motarsa. A parking space ya faka motar ya fito. Dauke da sallama ya shigo falon mom da ke zaune saman kujera. Mahaifiyar Nawab ta washe baki ta ce, "Wa nake gani kamar Akram?" Watan kai kai hala dan so su iya Akram ya tare da gaishe ta. Amsa ta fuska sake. Mom mutuniyar kirki, dan tafi mami kirki nesa ba kusa ba.
Zama saman kujera Akram ya mam ta ƙwalla mai aikin ta kira ta kawo wa Akram kayan motsa baki. Koma kicin ta fito ɗauke da tire cike da kayan marmari ta ijiye masa, sannan ta koma. Lemu kawai ya iya sha, sannan suka ƙara gaisawa da mam. Sosai mam ta ce, mun shantake muna hira, Nawab ɗin na fat nasa, bai daɗe da dawowa daga aiki ba, jiya asibiti ya kwana suna aiki. To bari na ƙarasa fat ɗin. Nawab ya wuce kai tsaye, a hankali ya murɗa ƙofar ɗakin. Kwance saman bed ya hango sa ya wani baje yana bacci. Banda sanyi babu abin da ɗakin ke yi. Mai da ƙofar yayi ya rufe, ya ƙaraso bakin gadon ya sa hannu ya daka Nawab duka ya ci. To ba saurare. Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.